Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Kuma ina kira gare ku iyaye, yana da kyau ku sa ido akan ƴaƴanku. Ƴaƴanku ƴan mata na yin shiga ta tsiraici, ƴaƴanku ƴan mata na yin ɗinkin riga wanda sura za ta fito, shi yasa yawancin maza ke sha'awar su a waje. Kuma iyaye, yana da kyau ku sa ido akan ƴaƴanku ƙanana. Kuma duk inda ƴarki za ta je ko ɗanki zai je namiji, tunda fyaɗen nan ba akan ƴaƴa mata ƙanana ya tsaya ba, hakan ƴaƴa maza ƙanana ana yaudarar su, ana cutar su, ana ɓata musu rayuwarsu da halittarsu. Ku fito ƙuru-ƙuru, yanzu ba irin damu ne na da ba, ku gaya wa ƴaƴanku gaskiya. Mu a da iyayenmu in za su yi mana faɗa sai su ce karki iskanci da namiji, karki bari namiji ya iskanci da ki. A'a, yanzu ce ake karki bari gindin namiji ya shiga gindinki, karki bari namiji ya saka hannunki a cikin gindinki, karki bari namiji ya taɓa nonanki. Direct ake gaya wa yaro, saboda ba su san cewa wai private part ɗinki ko kuma su san cewa wai halittar da Allah ya miki ba. Yanzu ba ɓoye ɓoye, kiri-kiri kake gaya wa ƴaƴanka kar ki bari namiji ya ɗauke ki ɗauka kan cinye, kar ki bari namiji baki kuɗi ko alawa ya gare ki. Kuma ku lura da ƴaƴanku wurin cin abincin. Ɗanki ya ci ƙoshi, kika bashi alawa ₦1, ₦2, ba zai je ya kwaɗayi na maƙota ko na wani wuri ba. Saboda ka iyaye ma kuma yana da kyau ku sa ido kan ƴaƴayenku. Ba wani ƙanin babanki ko ƙanina a amince masa, babu barin jira ƴaƴanki ki ce wai su zauna da ƙanin ubansu a gida ko ke ƙaninki a gida, babu. Duk irin wannan ma shedan na gittawa
Za ta iya kai shida ko biyar.
Ubanka ne shida.
Biyar ko shida?
Yes, sir.
Ina jin ka. Sai me ya faru?
To, da muka je gidan, sai ba kowa a gidan. Sai na shigar da ita wani ɗakin abokina. Sai na kwantar da ita. Sai na yi amfani da ita.
Ka daɗe kana yi kenan.
Wallahi ban daɗe ba. A jiya ne kawai na fara.
So na kenan?
So ɗaya ne na fara, na rantse miki da Allah, jiya ne kuma.
Sai me ya sa ka?
Wallahi kaddara ce.
Kadara.
Shairin shi.
Ku daina wane shedan? Ai kai ne shedan.
Ai kai ne shedanin.
Yes ma.
Wai sai a ce shedan, wai shedan?
Kai ne shedanin. Wani shedan?
Ina yake? Nuna man gidan, nema man gidan shedan ka nuna mun.
Riga za a zo. Wace unguwa yake? Dogon ko gajere?
Ina ne gidansu ko baki ne?
Fari ne?
Ka kwatanta mini shaidan mana.
Bature ne ko Bahaushe?
Ah, no.
Wai shaidan? Wane ne shaidan?
Waya ya maka?
Ni mo.
Kai ne shaidan ko?
Yes ma.
Waya ya maka shedan ne ya ce kai haka?
A'a.
To rai shi ya zo wajen ka ya ce kai haka.
Ni ne shaɗan ɗin, ranka daɗe.
Sai ka gama sai kai mata me?
Sai ta sa kayanta muka tafi gida.
Ta sa kayanta ko ka sa mata kayanta?
Na sa mata kayanta.
Ka sai mata me?
A ba abin da na sai mata.
Ka ce mata in ta je gida ta faɗa ma uwarta?
A'a.
Me ka ce mata?
Ba abin da na ce mata.
Kuma ba ta yi kuka ba yarinyar nan?
Ta yi kuka sau ɗaya. Da ta sai na batta.
Dole ta kuka mana.
Eh?
Da ta sai na batta.
Bayan ka gama abin da kake yi, ba gaji ne a gabanta ba.
Ubanka ce.
Ka gaya mini abin da ka yi, ba ka ba wallahi zan ci ubanka.
Wannan
Haka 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 haka.
Ya kai?
Haka haka ne momi.
Da bakinka za ka faɗa.
Na yi amfani da ta yi kuka.
Ka kama bakinta ka rufe ko?
Ba rufe ba, cewa na ta shiru.
Ko kai me?
Ba abin da na ce mata, kawai sai ta shiru.
Ka ce mata kawai ta yi shiru.
Eh, sai.
Ba ni gora. Za ka faɗi gaskiya yanzu nan.
Wallahi momi.
Kai, wai
Me ka ce?
Ya gaskiya take da momi. Wallahi.
Na ka bata?
Na rantse da Allah ko sisi ban bata.
Eh?
Na rantse da Allah ko sisi ban bata ba. Ko sisi ban bata ba.
Haka kai ka ɗan mutane? Ka je kai ka kashe sha'awarka da ita?
Don ubanka ba ga gidajen karuwai nan ba. Don ubanka.
Yes.
Eh? Don ubanka.
Ba ka ce kana da aiki ba? Kudin da kake samu bai ishe ka ka ɗauki karuwa ba? Sai yarinya, yarinya, yarinya ya shekara 5. Ubanka, ubanka, ubanka. Arrange this boy, let's take him to court.
Eh, muna zuwa zuwa.
You will rot in jail.
Of course.
Go and tell everybody that Hawa Yusuf said you will rot in jail.
Allah. You Allah ka tafi kenan.
You are an idiot.
Ana ga mishi.
Ka gama kenan, you have finished yourself.
Wallahi
Kai da kanka. Kuma har kana da wayan ka ɗauki.